Labarai da ɗumi-ɗumi. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji, zai kai ziyara dukkan wasu rumbunan ajiye kayan abinci domin a fito da su a sayarwa da jama'a. Ku gyara zama domin jin cikakken rahoton a wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan halin da ake ciki na matsin rayuwa da kuma yadda 'yan kasuwa suke ɓoye kayan abinci da kuma gargaɗin da aka musu. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin cikakken rahoton. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji, ya ce zai ziyarci dukkan wasu rumbunan ajiye kayan abinci domin a fito da abinci a siyarwa da al'umma. Ya ƙara da cewa haramun ne kuma karya doka ne ɓoye kayan abinci a daidai lokacin da ake matsananciyar rayuwa da kuma ake buƙatar abincin. Ya kasance dukkan wanda ya aikata haka hukunci ne tsatsaura a kansa. Ya ce za su fara kai sumamen duba kayayyakin abincin a dukkan wasu rumbuna da ke jihar Kano a 'yan kwanakin nan ne tun kafin watan azumin Ramadana, domin kuwa mutane suna matuƙar buƙatar kayan abinci, su kuma 'yan kasuwa da rashin imani sai suke zuwa suke ɓoye shi a cikin wasu rumbunan domin kayan nasu su ƙara daraja. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce wajen da za su fara jira a wannan sumame shine kasuwar Dawanau ta kayan masarufi, yayin da ya ce dukkan wani wanda aka kama ya ɓoye kayan abinci a rumbu, to tabbas za su fito da abincin su kai shi kasuwa. Hakan zai sa kayan masarufin su yi sauƙi da yadda talaka zai iya siya kuma ya azuminsa cikin kwanciyar hankali. Ta ɓangaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ma ya gargaɗi 'yan kasuwa da su fito da kayayyakin abinci, domin kuwa duk wanda aka kama ya ɓoye kayayyakin abincin, to tabbas hukuma za ta yi aiki a kansa, kana kuma za ta ƙwace kayan abincin ta raba wa mutane cikin farashi mafi sauƙi. Babu shakka mutane da dama daga sassan ƙasar nan suna kokawa da irin wahalar da ake ciki, domin kuwa musamman 'yan arewacin Najeriya suna cewa babu shakka watan azumi ne ke zuwa, kuma wata ne wanda mutum zai buƙaci kayayyakin abinci. Idan kuma aka ce an ci gaba da rayuwa haka, to babu yadda za a yi talaka ya ji daɗin rayuwa azuminsa. Sai dai shugabanni sun yi kira ga talakawa da kuma 'yan kasuwa, sun ce su kwantar da hankalinsu, komai zai zo ya wuce nan ba da daɗewa ba, yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kira ga 'yan kasuwa akan cewar su fito da kayayyakin abinci idan ma sun ɓoye, wanda kuma aka je a kama nasa, to tabbas asara za ta aure shi. Ta ɓangaren malaman addinin Islama da dama suna ta kira ga al'umma da cewar wannan jarabta ce daga Ubangiji, yayin da shi kaɗai zai iya magance ta. Malaman addinin Musulunci da dama sun yi kira ga al'umma cewa wannan wahala da ake sha tana alaƙa da saɓon Ubangiji da ake yi, yayin da suka ce kowa ya ɗauki hankalinsa ya tattara waje ɗaya, ya fuskanci Ubangijinsa da addu'o'i da kuma neman gafara, domin kuwa irin saɓukan da ake yi ne ke jawo irin wannan wahala ta yunwa da Ubangiji yake jarabtar mu da ita. Masu sauraro, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sayar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.